العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Laraba, 17 ga watan Rabi'in Sani, shekara ta 1437 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan ɗaya, shekara ta 2016 miladiya. In ba manta ba, a wannan karatu namu na Riyadus Salihin, masallacin Abdurrahman ibn Auf, Ƙofar Wambai, birnin Kano. A yau za mu tashi farkon darasi na 83, ma'ana cikin jerin gwano na darussa wanda kyamarar Sunna TV ta ɗauke mu. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jana'iz, babu ma yuqra'u fi salatil janazati, babin da yake bayani akan abin da ake karantawa a sallar gawa, an gane ko sallar jana'iza. Mun karanta wasu daga cikin hadisai a cikin wannan babi. Mun tsaya ƙarshen hadisi mai lamba ta 947 a nawa, hadisin Abu Huraira. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 948. Wa an Wasila ibn al-Asqa'i, an karɓo daga Wasila ɗan Asqa, Allah ya ƙara masa yadda, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce: salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala rajulin min almuslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana sallah a matsayin liman, mu kuma muna masa mamu, bisa ga gawar wani mutum daga cikin musulmai. Ba faɗi kowane ne ba, an gane ko? Sahabi ne, wa jahalatu sahabati la tadurru. Sahabi ne, ko ka san sunansa ko kar ka san sunansa, rashin sunan sahabi baya tauye masa komai ta fuskar ingancin hadisi. Amma in ba sahabi ba ne, na ƙasa da sahabbai ne, aka rasa sanin sunansa cikin sanadin hadisi, to wannan hadisi ya gurgunta, wannan hadisi ya samu matsala ta ibhami. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Hadisi mubhami, wanda yana daga cikin anwa'ul ahadisi da'ifa, nau'uka na hadisai masu rauni, shine a samu rawi wanda ba sahabi ba cikin sanadinsa kuma ba a faɗi sunansa ba. Amma su sahabbai, ko a faɗi sunansu ko kar a faɗi sunansu, Ubangiji ya musu kuɗin goro, ya ce radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Ba yadda za a Allah ya yadda da su matakar ba su kasance mutanen ƙwarai ba. Domin me? Ubangiji ya ce: fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin. Munafikai ko da kai ka yadda da su, to ka sani shi Allah ba yadda da fasikai. Tunda ko ya ce ya yadda da sahabbai, wannan ya nuna cewa su adalai ne, ba fasikai ba ne. Da ka as-sahabatu kulluhum udul ala mazhabi ahli sunna wal jama'a. Da ka Wasila dan Aska ya ce manzo Allah ya mana sallah bisa ga gawar wani mutum daga cikin musulmai. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji manzo Allah yana cewa cikin abin da yake karantawa na sallar: Allahumma inna fulana ibn fulanin fi zimmatika. Ya Allah, haƙiƙa wani dan wani yana cikin alƙawarinka, wa habli jiwarika, da igiyar maƙwabtaka da kai. Ma'ana yana cikin alƙawarinka, ya mutu musulmi. Allah ya yi alkawari kan cewa duk wanda ya mutu musulmi zai ji kansa, duk wanda ya mutu musulmi zai sa shi aljanna. An gane ko? Yawwa. Dan ya ce: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To da haka wannan yana cikin igiyar, yana cikin alkawarinka. Wa habli jiwarika kuma yanzu ya shiga igiyar makautaka da kai, ma'ana yanzu ya komo gare ka, ya mutu, ya kaura, ya bar duniya. Faqih fitnatal qabri, ya Allah ka tsare shi daga fitinar kabari. Me fitinar kabari? Shine tambaya da kuma azaba. Tambayar kabari fitina ce daga cikin fitintunin kabari, azabar kabari fitina ce daga cikin fitintunin kabari. Kalmar fitina tana nufin jarrabawa. Akan jarrabu bawa ta hanyar tambayoyi a kabari, akan jarrabu bawa ta hanyar a yi masa azaba idan bai ci jarrabawar da za a yi masa ba ta fuskar tambayoyi. Allah ya tsare mu fitinar kabari.
Wa azaban nari, kuma Allah ka tsare shi azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i, Allah kai ma'abocin cika alkawari ne. Wal hamdi, kuma kai ma'abocin yabo ne da kirari. Allahumma faghfir lahu warhamhu, Allah ka gafarta masa ka ji kansa. Innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan ya nuna cewa ita ma wannan tana daga cikin addu'o'in da ake yi a me? A sallar gawa. Da haka za ka yi ta samun addu'o'i da yawa kamar yadda muka faɗa. To nan ma a hadisin Wasila dan Aska ya ce fa samituhu, sai na ji annabi ya kulu yana cewa. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa annabi yayi a fili ne an ji, domin gashi sai Wasila ya sarraha da cewa fa sami'tuhu yaqul, sai na ji annabin yana cewa. Wannan kam zahiri ya nuna cewa annabi yakan yi sallar gawa wani lokaci tare da bayyanar da addu'o'in ta a fili ta yadda mamunsa za su ji. Hadisi mai lamba ta 949, wa an Abdullahi ibn Abi Aufa, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abi Aufa. Shi Abi Aufa ɗin haka aka fi saninsa da shi, alkunyarsa ba sunansa na zahiri ba, amma malamai suka ce sunansa na zahiri shine mai Alqama ibn Khalid ibn al-Haris al-Aslami. Shi kwaɗansa Abdullahi ibn Abi Aufa yake ba da labari, ya ce lokacin da ayat cikin Suratul Tauba ta sauka, faɗin Allah khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiyun alim. Yace lokacin da wannan ayat ta sauka, Allah yana cewa ka riƙi zakka daga dukiyoyinsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wannan zakkar za ka ke tsarkake su sakamakon ka karɓe ta daga hannunsu. Ma'ana zakka idan aka karɓe ta daga wajen mai dukiya, an tsarkake masa dukiyarsa. Yanzu dukiyar ta ci sikirinin, ba almundana a ciki, sikirinin kuma irin na Allah da ma'aiki. Domin dukiya in ta burin kasa ba ka rasa ɗan abin da ba a rasa ba a cikinta na magun magun. Zakka ba wai ana nufin ka je ka ci dukiya haramun ba fa, amma wani lokaci kakan yi wata mu'amalar da a zahiri a yadda shari'a take ba haka ya kamata ba. Misali, malamai suka ce a wajen cinikayya manzo Allah ya ce yadan biyadin, ayi hannu da hannu, ban gishiri in baka manda, hannun karɓa hannun mayawa, hannun kuturu da makaho. Ba a yadda ba a shari'a a matsayinka na mai sayar da kaya a miƙa maka kaya ka cake ka sa asusunka sannan ka tafi ɗauko kayan. Wanda kuma za ka samu da yawa masu kanti suna yin haka. Kowane irin kanti na kayan masarufi ne, na atamfofi, na kaza, ya cake kuɗi shi fa gashi ya karɓa, sannan kuma sai je ɗauko atamfar. Ba wai daman wani waje zai tafi ba, akwai ta a kantin, amma ya riga ya fara karɓar kuɗin mai ciniki har ya soke, sannan zai miƙo masa zai ɗauko daga kanta. To kaga ai ka saba ka'idar yadan biyadin. Ba ka da garantin lokacin da ka karɓi kuɗinsa ka sa aljihu cewa mala'ikan mutuwa baya jiran ka. Idan yanzu mala'ikan mutuwa ya karɓe ranka, ta yaya za a mayar masa da kuɗinsa? Kai ka karɓi kuɗinsa fa, amma baka ba shi kaya ba. Ko kuma an yi lissafi komai da komai, ka ba shi kaya ka karɓi kuɗi, amma akwai canji wanda kamata ya lissafa kuɗinsa a san nawa ne nawa ne canji, kai kuma sai ka ɗauko da canji da kaya yadan biyadin ka miƙa ka bashi. To kaga duk waɗannan abubuwan mukan yi su ba ma ganin wata matsala ce, amma dai in za a zawo doron shari'a mun saba yadda shari'a ta ce. To waɗannan da ire-iren su sukan jawo dukiya ta ɗan samu matsaloli, an ɗan sassaɓa wa Allah cikin me hada-hada, saboda mutane sun saba da haka. Yanzu inda zaka ce ma zaka je kasuwa ku sai ka ɗabbaka wannan ka'idar da na faɗa, sai a ce baka yadda da mutane ba, sai ka kori kwastoma ko. To wannan hikimar ta sa Allah ya ce to a rinka karɓar zakka, irin waɗannan ɗan abin da ba a rasa ba na dukiya da ake samu, dan a rinka tsarkake dukiyar, shine tutahhiruhum. To sannan wato zakihim biha, ita zakka karɓarta daga wajen mai kuɗi tana sa masa tsarkin zuci. Zuciya cike take da daudodi, daudar hasada, daudar girman kai, daudar munafurci, daudar kaza, daudar kaza. In kana da kuɗi, cikin abin da zai taimaka ka samu tsarkin zuci, rinka ba da zakka, wannan zai tsarkake zuciyarka. To sannan sai Allah ya ce kuma idan mutane suka kawo zakka, yaba kyauta tukuici, sai Allah ya ce da manzo Allah wa salli alaihim, kuma ka rinka musu addu'a. Ba kawai ka karɓi zakkar su dan Allah ya ce su bayar ba, su kuma sun taho da imani sun kawo, kai kuma ka cake ka sa aljihu kai fuska. A'a. To.
Tuwon girma miyar sanama. Nawa ne masu kuɗin da ba sa zakkar, ba su san ma ana yi ba ma, suna nan da yawa. To da haka sai Allah ya ce ka rinƙa musu haka. To lokacin da wannan ayat ta sauka, farkon wanda ya fara kawo kuɗi na zakka ga annabi shine wannan Abi Aufa, shine farkon wanda ya fara kawo kuɗi. Da haka shi ne farkon wanda annabi ya fara yi wannan addu'a da Allah ya ce in an karɓi zakkan mutum ai masa addu'a. Imam Bukhari ya rawaito, ɗansa Abdullahi yake ba da labari, ya ce lokacin da ayat ta sauka, babana ne ya fara kawo zakka. Manzo Allah yana karɓa sai ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah kai salati ga iyalan gidan Abi Aufa. Me yake nufi da salati? Addu'a. Duk wani abu da suke da buƙata, ya Allah, na ci gaba ka ba su. Duk wani abu da suke tsoro na matsala, ya Allah, ka kawar musu. Duk wata fitinar rayuwa, ya Allah, ka tsare su. Abin ya dunkule haka, a madadin a faɗaɗa a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, sai kawai aka yi amfani da jawami'ul kalimi. Kalma ɗaya ta ƙunshi dukkan ma'ana ta alheri, ana nema dukkan abu na shari, ana neman tsari. Allahumma salli ala ali Abi Aufa. To shi Abi Aufa ya fi shahara da sunansa Abu Aufa, amma asalin sunansa na yanka shine Alqama ibn Khalid ibn al-Harith al-Aslami. Allah ya kara masa yadda. Yace annahu kabbara ala janazati ibnatin lahu arba'a takbiratin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi kabbara ga jana'izar wata ƴa tasa da ta mutu, kabbara huɗu. Shi kai Abu Aufa din, shi Abi Aufa yayi wa ƴarsa sallar jana'iza da ta mutu. A wajen yin sallar sai ya kabarbari guda huɗu. Faqama ba'da rabi'ati, bayan ta hudun sai ya miƙe. A bayan ta hudun kai, faqama, sai ya ci gaba da tsayuwa, bai yi sallama ba. Ka kadari ma baina takbirataini, ya tsawaita kamar gwargwadon abin da ke tsakanin kabarbari na ɗayan farko da na biyu. Mana ya ɗan ja lokaci gwargwadon ka karanta Fatiha daga jeriyar sura, ko kuma gwargwadon ka yi addu'a mai tsayi. Ba dai yana yin kabbara ta huɗu kawai ya sallama ba, kamar yadda haka aka saba yi, wanda kuma wannan ya saba wa sunna. Hikimar da ta sa Imamu Nawawi ya kawo hadisin dan ya gyara abin da mutane suke yawan yi. Da zarar liman ya kabbara farko Allahu akbar, ta biyu Allahu akbar, ta uku Allahu akbar, ta huɗu Allahu akbar, sai sallama ta biyo baya. Ana so hatta bayan kabbara ta huɗu a sallar jana'iza a sake ɗaukar lokaci kuma ana yin addu'a. Sai dai bayan ta kuma babu sake wata kabbara. In iya mai kabbara huɗu za ka yi, sai kai sallama. Da haka Abu Aufa bayan ya gama kabbara kabarbari guda huɗu, a madadin ya sallama sai ya tsaya. Ka qadari ma baina takbiratayn yastaghfiru laha wa yad'u, yana ci gaba da roƙa mata gafara da addu'o'i. Thumma qala, sannan ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasna'u hakaza. Magana ta kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma haka yake yi, ba da zarar yayi kabbara ta hudun ba yake sallama. Bayan kabbara ta hudun sai ya dan ɗau lokaci ya ci gaba da addu'o'i da roƙawa mamaci gafara, sannan daga baya kuma sai ya ce assalamu alaikum. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, kabbara arba'an, Abi Aufa yayi kabbara huɗu, fa makasa sa'atan, sai ya ci gaba da tsayawa yana ci gaba da addu'a tsawon wani lokaci, hatta zanantu annahu sayukabbiru khamsan. Mai ruwaya ɗansa kenan ya ce har sai da na yi zaton zai ƙara wata kabbara ce ta biyar. Sun sallama an yaminihi wa an shimalihi, sannan sai na ga kuma bai ƙara kabbara ta biyar ba, yayi sallama damansa da hagunsa. Wannan ma ya zo mana da wani ilimi dori akan abin da muke karantawa, shine in za a yi sallama a sallar gawa akan iya yin mai biyu ko dama da kuma mai hagu. Akwai kuma ruwayar da ta zo da ƙwaya ɗaya kawai, assalamu alaikum tilqa alwajhi ko tijah alqibla, ma'ana kabbara ƙwaya a sallama ƙwaya ɗaya kawai ka kalli alqibla, ba sai ka juya dama da hagu ba. Amma idan ka yi irin ta sallah cikakkiya a juya dama da hagu, ita ma babu laifi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ko sallama ƙwaya ɗaya amma kai hagu da dama, assalamu alaikum. Falamman sarafa qulna lahu, yayin da idar, qulna lahu, sai muka ce da shi ma haza, me kuma wannan? Faqala, sai ce inni la azidukum ala ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yasna'u. Yace ni dai ba zan ƙara muku ba, gwargwadon yadda na ga annabi yana yi haka na yi, ba ragi ba daɗi.
Aw hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ce hakan nan da kuka ga na yi, haka annabi yayi. Rawahu al-Hakim wa qala hadithun sahihun. Imam al-Hakim ya rawaito hadisin kuma ya ce hadisi ne sahihi. Ma'ana Hakim ya inganta hadisin, duk da malaman hadisi suna cewa hadisin yana da matsala domin a cikin sanadinsa akwai Ibrahim ibn Muslim al-Hijri, wanda Imam al-Busairi ya ce ba'afahu Sufyan ibn Uyayna wa Yahya ibn Ma'in wa Nasa'i wa ghayruhum. Sai dai Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisin da wani lafazin makamancin wannan da sanadi ingantacce, kenan ya inganta bil mutaba'ati. Babul isra'i bil janazati, babin da yake bayani akan yin gaggawa wajen kintsa mamaci, kama daga masa wanka, sallah, har zuwa binne shi. Ba a san jinkiri, ba a san delay, ba a san ɓata lokaci wajen sha'anin gawa, in dai ba da wani uzuri ba ko ba da wata larura ba. Kamar yadda na sha gaya mana uzurin, kamar ya zama cewa mutum ne ya mutu, ko dai mutuwar fuji'a, lafiyarsa kalau, ko ciwon kai baya, ya kwanta kuma aka ce ya mutu. To irin wannan, kamar yadda Imamu Nawawi da kansa zai faɗa a nan gaba, ba a saurin binne su. Mutumin da ya mutuwar fuji'a ba a saurin binne shi, domin wani ba mutuwa ba ce, dogon suma ne. Ana so a tsaya a ɗau lokaci a je a yi bincike. Mutanen dama sukan ɗau tsawon lokaci a jira, wani sai kaga ya farfaɗo. Irin haka tana faruwa. Ko kuma ya zama cewa mutum ne wanda ba kashe shi aka yi, to da haka ana so a bi kadi, a yi shari'a, a yi bincike. Irin wannan ko an je an binne shi ma, daga baya wani lokaci shari'a takan sa a tono shi dan a ɗauki wasu hujjoji da dalilai da wasu alamomi. Wannan yana iya faruwa. To in dai ba irin wannan ba, idan mutum ya mutu ana so a yi gaggawa a je a binne shi, kamar yadda za mu ji hadisai za su yi nuni. Hadisi mai lamba ta 950 daidai. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annabi, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce: asri'u bil janazati, ku yi gaggawar yin jana'iza, fa in taku salihatan, domin jana'izar nan in ta mutumin ƙwarai ce, fa khairun tuqaddimunaha ilaihi, alheri kuke kai ta gare shi. Da haka ita kanta ta fi son ai sauri a kai ta sama da wannan bata mata lokacin da kuke na jinkirin aje ta a duniya. Wa in taku siwa zalik, in kuma ba gawar mutumin kirki bace ba, to fa sharrun tad'unahu an riqabikum, ku sani sharri ne kuma kuke sauke wa kanku. Dan me za ku yi ta zama da sharri a kanku? Ku yi sauri ku yadda ƙwallon mangwara ku huta da kuda. Da haka ka'ida shine, shi mutum ya mutu ɗayan biyu ne, ko dai mutumin kirki ko mutumin banza. To ko ma wanne ne, ana so a gaggauta kai shi makwancinsa. In mutumin kirki ne, tuni ya hango aljanna, Allah Allah yake a kai shi. Da haka yanzu duk jinkirin da kuke masa cutar da shi kuke yi. Shi Allah Allah yake ku kai shi makwancinsa inda zai huta, ya nishaɗi, ya wataya. Idan ku mutumin banza ne, to sharri ne, wuta ce take jiransa. Yanzu kenan kuna ɗauke da kayan wuta. Haka ku yi sauri ku je ku sauke wa kanku kuma ku huta. Da haka malamai suka ce duk abin da zai bayi zuwa ga ai gaggawa ana son sa, matuƙar ba zai ci karo da me haƙƙin mamacin ba. Ba a so a yi gaggawa, gaggawar da za ta kai ga kila a karya makara ko a yaye likafanin mamaci ko dai wani abu makamancin haka, ko a yi gaggawa, gaggawar da za ta sa ba a yi masa wanka mai kyau ba, ba a son wannan gaggawa, ko gaggawar da za ta sa bai samu gamsasshiyar addu'a ba, ba a san irin wannan gaggawar. Amma bayan haka duk wani abu mai amsa sunan gaggawa ana so a yi. Kar a ce sai an jira wani ya zo, sai an jira wani babansa ko wata babarsa ko to me za ta yi mai? In ta zo za ta dawo da ransa? Ya tafi, ya tafi. Waɗansu malamai suna cewa idan ya yi wasiya cewa idan na mutu a jira sai wani ya zo ya min sallah, to a iya cika wannan wasiyar. Amma wasu malaman suka ce wannan wasiya ce wacce ta saba wa zahirin shari'a. Annabi ya ce ai sauri, kuma a ce shi ya ce a jira. Magana wa za a bi? Zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Manzo Allah ya faɗi magana, ai magana ta wuce. Ya ce ayi in ya mutu a jira malam wane ya masa sallah, kuma yanzu ya mutu, kuma malam wane yana Kaduna.
Ko malam wanan yana Lagos, ko malam kuma ba jirgi, ko kuma jirgin sai gobe, shikenan sai a ta ajiye gawa sai gobe wani ya zo. In ya zo me zai bata? Addu'a ce, ko tana nan ko ba ta nan, ya je kabarin ta ya mata, ko bai je kabarin ta bai a ɗakin sa Allah zai kai mata, shikenan. Da haka idan wasiya ta ci karo da nassi sai a aje ta, ta zama me? Alwasiya aljanifa. An gane ko? Ubangiji ya ce faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alai. Duk mutumin da yake tsoro ko kuma duk al'ummar da ta ji tsoron wasiyar mamacinta akwai sabo ko ta saba wa shari'a, fala isma alaihi, ai fa aslaha fala isma alaihi, sai kuka gyara, kuka canja, kuka yi sabanin abin da ya faɗa, ba ku da laifi. Nan ba za a ce kun saba wasiya ba, domin sawun giwa ya take na raƙumi. Maganar manzo Allah ta ci karo da maganar sa, da haka za a aje maganar sa a ɗauki ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kuka dage kuka ce ai yayi wasiya, ai sai wannan ya zo ko daga ina yake, to a nan kun saba wa annabi, kuma shi kansa mamaci kuna cutar da shi, dan ba zai iya muku magana ba ne, dan ba zai iya muku magana ba ne. Amma da zai iya magana zai ce muku ku ƙyale magana ta, ku yi abin da shari'a ta ce. Wannan shine gata gare ni, gata gare ku. Da haka kaga gaggawa ga mamaci ko gaggawa ga aje abin ne mamaci alheri ne ga mutumin kirki da kuma me mutumin banzan ma. Mutumin kirki alheri gare shi, mutumin banza alheri gare ku. Ku yi sauri ku je ku binne shi, ku alheri ne a gare ku. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Malamai suka ce wannan hadisin ya nuna cewa ba a so mutum ya zauna da mutanen banza da ransu ko bayan ba sa nan. Domin gashi mutumin banza ne ya mutu, amma an ce ai maza maza a je a binne shi, to ina ga in yana da rai? Yana da rai ma ba za a so ka zauna da shi ba. Da haka mutum ko da yaushe ya zama abokin mutanen kirki, musahabatul akhyari, abokantaka da zamantakewa da mutanen ƙwarai alheri ne da rai da bayan ba rai. Amma mutanen banza zama da su da rai da bayan ba rai duk sharri ne. Da haka manzo Allah ya buga misali ya ce masalul jalisi as-su'i, misalin mummunan abokin zama kanafi khiri, an gane ko, kamar zama ne a makera tare da mai ziga zigi. In lam yusibka min dukhan, in lam yusibka min narihi asabaka min dukhanihi, aw kama qala alaihi salam. Idan bai tartsatsin wuta ya bai tashi ya kona ma riga ba lokacin da kake zaune da mai ziga zigi, to ko shakka babu ka tashi kana warin hayaki. Wanne ne abin so a ciki? Duk babu. To amma abokin zama na gari, to shi kuma kamar misalin zama da mai turare ne. Shi mai turare ko bai san maka ba, ko baka siya ba, baka da kuɗi, bai kuma isa ya hana ka jin kanshi ba. Haka manzo Allah ya ce to kaga misalin yadda yake a fili. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim fa khairun tuqaddimunaha alaihi, a madadin me? Ilaihi. Fa khairun, ku sani in mutumin kirki ne to alheri ne, tuqaddimunaha kuke gabatar da ita, alaihi gare shi, ma'ana aljanna da hutawa da shaƙatawa. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min al muqarrabin fa nuzulun min, wa amma in kana فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب الشمال من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا له حق اليقين. حديثي من لمبا تقري 951. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول. An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa idza wudi'atil janazatu, da zarar an ajiye gawa, fahtamalaha ar-rijalu, ya zama maza sun ɗauke ta, ala anaqihim, kan wuyansu. Ma'ana da zarar an aje gawa gaban liman ya gama sallata ta, yanzu me ya rage? A ɗauke ta a kai ta kabarta ko? To nan manzo Allah ya ce fa hatamala har rijalu, maza suka ɗauke ta. Kalmar rijal tana nufin maza, diddun nisa. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Malamai suka ce wannan ya nuna ashe kenan maza ke ɗaukar gawa, mata fa ba.
Ba sa ɗaukar gawa, domin Annabi ya ce fata malaha ar-rijalu, sai maza suka ɗauke ta. Daga nan aka gano cewa ɗaukar gawa a kai ta makabarta ko ma a kai ta ina ne aiki ne na maza, ba aiki ne na mata ba. Fa in kanat salihatan, idan gawar ta mutumin ƙwarai ce, qalat, za ta ke cewa qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Wasu malamai suka ce ran ne zai ke faɗa, ba ita ba shi gangar jikin ba. Shi gangar jikin ya riga ya tashi daga aiki, amma ran yana nan. Da haka ranta zai rinka cewa ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Haka Ibnu Battal ya faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, gangar jikin ce take faɗa, yorai ba ya riga ya fita ba. Da haka gangar jikin ce za ta rinka cewa kaddimuni, kaddimuni, ku kai ni, ku kai ni. Amma wannan idan ta mutumin ƙwarai ce. Wa in kanat ghayra salihatin, idan ko ba ta mutumin ƙwarai bace ba fa, qalat li ahliha, za ta rinka cewa game ma'abutanta wanda suka ɗauke ta, ya wailaha, kai cona, aina tazhabuna biha, ina za ku kai ni? Ko kuma taqulu, za ta ke cewa, a qalat, za ta ce ita wa gawar ko kuma shiran. Duk wasu malamai sun faɗa haka. Wasu sun ce qalat ay ar-ruh ko an-nafs, an gane ko? Suka ce idan aka ce qalat, fi'ilin ya zama mu'annas, to aina al-fa'il? Suka ce an-nafsu, wan nafsu lafzuhu mu'annas. Waɗansu kuma suka ce a qalat fi'ili ne madi mu'annas, to menene fa'ilin? Suka ce fa'ilin shine aljinazatu. Kowanne daga cikin maganganun malamai sun faɗa, ko dai gawar ko kuma ran gawar. Wannan ya nuna cewa gawa tana magana har bayan me? Bayan rai ya fita daga jikinta, sai dai me? Su masu rai ba sa ji, su masu rai ba sa ji. Da haka za ta ke cewa ya wailaha, kai can wannan gawa ko kai can wannan rayi, aina tazhabuna biha, ina za ku kai ta? To idan muka ce gawar ce take faɗa, kaga kenan tana cewa ya wailaha, ya kai can ran, aina tazhabuna biha, ina za ku kai ran? An gane ko? Domin ran ana tafiya da shi imma ila illiyina wa imma ila sijjin. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. To da ka aina tazhabuna biha, ina za ku kai ta, a ila illiyina aw ila sijjin? Idan kuma muka ce kalar rai ne ke magana, to yanzu yana nuni ne zuwa ga gangar jiki, aljinaza, aina tazhabuna biha, ina za ku kai ita wannan gawa? Wanda kuma inda za a kai gawa an sani shine makwancinta, kabarinta. Manzo Allah ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Komai yana jin wannan magana ta gawa ko ta rai a lokacin da aka ɗauki gawa don a kai ta makabarta, mutum ne kaɗai baya ji. Walau sami al-insanu la sa'iqa, da kwa za a buɗe kunnen ɗan adam ya ji, da ya mutu. Wannan fargaba kaɗai ta isa ta sa mutum ya mutu, ka ji gawa tana magana. Wasu ka fassara la sa'iqa ai da ya suma, domin kalmar sa'iqa tana zuwa da ma'anar mutuwa, tana zuwa da ma'anar suma. Wani lokaci Allah ya fayyace, ya yi amfani da wata karina da za ta nuna me yake nufi. Wa qalu lan nu'mina lak, wa qalu wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Kaga as-sa'iqatu a nan bi ma'ana al-maut, tunda an ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا. في الله يتي فلما أفاق. Kenan as-saiqu a nan suma, domin ga alamar da ke nuna suma al-ifaqa, amma as-saiqu a can mutuwa. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. To amma idan Allah ya ga dama sai ya kawo ta sundindin ba wata alama. An gane ko? Da haka a nan manzo Allah ya ce da a ce dan adam zai ji lasaika da ya mutu ko lasaika da ya suma, kowanne ka fassara nan zai iya ɗauka, domin dai fargaba tana sa a mutu, fargaba kuma tana sa a ne suma. In fargaba ta game da karan kwana, daga suma sai a mutu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi.
Mahallin shahid na wannan hadisi shine a yi gaggawa a kai gawa kabarinta. In ta mutumin kirki ne, an kai ta ga alkhairi. In ta mutumin banza ne, an rabu da sharri. Allah ya tsare mu. In ta mutumin kirki ce, Allah Allah ma take yi, tana cewa a kai ni, a kai ni, kaddimuni, kaddimuni. In ta mutumin banza ce kuma, tana ya wailaha aina tazhabuna biha. Allah ya tsare mu. Babi na 16, babu ta'jili qada'i daini anil mayyiti. Babin da yake bayani akan an so a gaggauta biya wa mamaci bashin da ake bin sa. Wannan yana daga cikin gatan da za ka yi wa mamacinka, da zarar ya mutu ka tambayi wa ke bin sa bashi, kai maza ka nemi littattafan da yake rubuce-rubuce don ka sauke masa nauyi. Manzo Allah in ya zo kan gawa, kan yi mata sallah yake tambayar bashi. To amma yanzu ya ce a bari, a bari, ba komai, sai an rufe 40, ma'ana ya ta shan wata wuta ku sai kun kai 40, ba ruwanku da halin da yake ciki. Wanda ko mutumin kirki ne ya tafi da bashin mutane, gasa shi ake yi, kamar yadda annabi ya gaya mana, wuta gasa shi take yi. Musamman yana da damar ya biya, ya sakaci bai biya ba. Da bambanci da wanda ya mutu bai da ko sisi, wannan daban. Amma mutumin da yana da kuɗin ya biya ɗin ya ƙi ya biya, kuma ku magadan kuka ƙi ku sauri ku biya masa bayan ya mutu, to kun bar shi cikin bala'i, kamar yadda za mu ji. Allah ya tsare mu. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata kai wa ƴan uwanka da danginka wasiya, kuma ya zama abin da yake kusa wanda da zarar ka mutu take za a gano, shine rubuce-rubucen bashi, mai binka da wanda kake bi. Gwanda gwanda ma wanda kake bi, amma wanda yake binka a nan matsalar take. Da haka Imamun Nawawi ya ware wannan ya masa babi guda, babu ta'jili qada'i daini anil mayyit, babin da yake bayani akan an so a gaggauta biya wa mamaci bashi, wal mubadarati ila tajhizihi, sannan ai gaggawa zuwa ga kintsa shi, illa an yamuta fuja'atan, sai dai in mutuwar fuja'a yayi, kamar yadda muka faɗa a baya. Fayutrak hatta yutayaqqan mautuhu, to a nan sai a bashi har sai an tabbatar da ya mutu, ko dai ta hanyar bincike bincike na likitoci da aune aune da sauransu, tunda abin ya zo a zamanance. Hadisi mai lamba ta 952, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Ran mumini rataye take da bashin da ake bin sa har sai an biya masa. Malamai suka ce me ake nufi da rataye? Shine ko da ya zama dan aljanna, ba zai shigar da shi aljanna ba, sai a tsayar da shi a bakin ƙofa hatta yuqda alaihi, har sai an biya masa. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce duk abin da ya aikata na alheri na lada yana gani gashi, amma Allah ba zai bashi ba, saboda mai shi ma bai ba wani haƙƙinsa ba. Da aka aje a biya haƙƙin wani, kai ma sai ka zo a biya ka naka. An gane ko? Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasan, kuma ya ce hadisi ne hasan. To ko ba komai ya ɗan uwa, ka galafaita wajen fitar rai, kishirwa da damuwa da kaza da kaza da kaza, kuma kana hango ruwan aljanna ba za ka fara sha ba sai an biya ma bashi. Wannan ba matsala ba ne? Matsala ne. A duniya ma in kishirwa ta gigita kai kake? Allah Allah kake ka sha ruwa ka samu sararawa, ka samu hutawa. Hadisi mai lamba ta 953, wa an Husayn ibn Wahwahin, an karɓo daga Husayn dan Wahwah. Haka ne? Yawwa. Husayn ibn Wahwahin al-Ansari al-Madani, sahabi, mutumin Madina ne, sannan yana daga cikin al-Ansar, kuma sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Kalbi ya ce yayi shahada ne a yaƙin Qadisiyya, kuma yana da hadisai daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan ɗaya ne daga cikin su. Yace anna Talha ibn al-Barra'i radiyallahu anhu marida. Talha dan Barra'u, Allah ya kara masa yadda, yayi rashin lafiya. Talha ibn al-Barra yayi rashin lafiya, wanda shi ma sahabi ne. Fatahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya uduhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi. Fa qala, sai ya ce: inni la ura Talhata illa qad hadatha fihi al-maut.
Manzo Allah ya ce da majinyatansa, kai, ni ina ganin Talha ba zai tashi ba, mutuwa zai yi. An gane ko? Wasu malamai suka ce annabi ya faɗa wa majinyata ne, ba shi ya gaya wa ba, domin baya daga cikin kyautatawa da ladabi ga mamaci, ga mara lafiya dan uwanka musulmi, ka zo duba shi kuma koda ka ga wasu alamomi na me, na mutuwa, ka gaya masa, domin wannan zai sa ka sa dan uwanka cikin damuwa da sauransu da sauransu. Amma in shi ne yake maganar mutuwa kuma ba a hana shi. Zamu ji da yawa daga cikin sahabbai in suna rashin lafiya wasu su suna sadaukarwa da kansu mutuwa, da haka sai su yi ta maganganu, in na mutu to ku yi min kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Amma kai mai dubiya in ka zo ko mai jinya kaga alamar mutuwa tare da ba a gaya masa, sai a ƙyale shi, sai dai idan ya kai gargara to sai ka fara masa talqini. To amma ka gaya wa waɗanda suke kewaye da shi kuma wannan ba laifi ba ne ba. In ba ku manta ba, ai a baya can mun karanta hadisin Abbas ko? Lokacin da manzo Allah bai da lafiya, sahabbai in sun zo suna tambaya Sayyidina Ali ya jikin annabi, sai ya ce da sauƙi. Abbas ko ya fito ya ce kai, ba wani sauƙi. Ce ni dai na ga alamar annabi ba tashi zai ba, domin na san alamomin da 'ya'yan Abdulmuttalib in dai suna rashin lafiya suka nuna to ba sa tashi. Ba wani ɗan gidan Abdulmuttalib da ya rashin lafiya irin wannan alama ta bayyana gare shi kuma ya tashi. Da haka Abbas yake gaya wa Sayyidina Ali cewa kama fidda rai da dukkan wani wanda yake tsammanin cewa manzo Allah tashi zai yi, annabi sallallahu alaihi wasallam wannan cutar taka ba ta tashi bace ba. Da haka manzo Allah ya ce inni la ura talhata illa qad hadatha fihi al-maut, ni kan ina ganin lallai Talha alamomin mutuwa sun bayyana gare shi. Fa'azinuni bihi wa ajjilu bihi, idan ya mutu ku sanar da ni dan in zo in jagoranci masa sallah da sauransu. Wa ajjilu bihi, kuma ku yi gaggawar kai shi, kar ku tsaya bata lokaci. Fa innahu la yanbaghi li jifati muslimin an tuhbasa baina zaharanai ahlihi, domin bai kamata ba ga mushen musulmi a tsayar da shi, a jinkirta shi, a bar shi a cikin gidansa bayan ya mutu. Lafazin jifa shine mushe, wannan shine fassararsa da Hausa. Malamai suka ce me hikimar da yasa a nan annabi ya kira yi gawan musulmi da cewa mushe? Suka ce dan a nuna maka cewa dai wannan gangar jikin da kake gani ba wata tsiya bace, in ma ka bashi wata kulawa, ka saci kuɗin mutane duk ka ci dan kai teɓa ta duk dan ka gyara shi, watan wata rana dai mushe ne. Yadda ka san ana cewa akuya mushe, haka jikinka wata ran sai domin ta yaya akuya ta zama mushe? Ba rai ya fita daga jikinta ba? Kai ma rai sai ya fita daga jikinka wata rana. Da haka suka ce wannan dan a sawa mutum jin tsoron Allah ne da kuma sanin cewa jiki ba abin ka ci haram ba ne dan ka gina shi, ba abin kai yaki halal yaki haram ba ne duk dan kai wannan jikin ado ta hanyar mayukan shafawa da kaza da kaza ta fuskar ta hanyar saban Allah. Ba ce laifi ba ne dan ka ci abu na halal ɗinka dan ka gina jikinka dan ka ji daɗi, ko ka sayi mai ko turare mai tsada da kuɗinka na halal dan ka shafa. A wannan min babu tahaddus bi ni'mati Allah, fa amma bi ni'mati rabbik fa haddith, ba laifi. Amma rashin hankalin shine ka saci kuɗin mutane kai yaki halal yaki haram kai 419 duk dai dan jiki ya ji daɗi, alhalin watan wata rana mushe ne. Kai ne zaka je ka amsa tambayoyi, rai kuma ya ɗanɗana azabar abin da aka ci na haram. Domin annabi ya ce kullu lahmin nabata ala suti fannaru aula bihi, duk jikin da ya tsiro da nama na haram wuta ce za ta yi maganin sa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, sai dai malaman hadisi suka ce hadisi ne da'ifi, yana daga cikin hadisai da'ifai guda 50 da suke cikin wannan littafi, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ware su dalla dalla, ya musu alamomi cikin littafin da yawan Riyadus Salihin takhriji. Ma'ana takhrijin Malam Albani na Riyadus Salihin cikin hadisan da ya nuna kan cewa da'ifai ne ba su inganta ba, akwai wannan hadisin. Saboda a cikin sanadinsa akwai wani Sa'id ibn Usman al-Balwi al-Madani, lam yusiqhu ghairu Ibn Hibban, wanda babu wani malami cikin malaman hadisi da ya ce mutumin ƙwarai ne wanda a iya karɓa hadisinsa in banda Ibn Hibban, wanda Ibn Hibban tawfiqinsa kuma kamar yadda malaman hadisi suka ce a cikinsa akwai at-tasahul. Sannan akwai cikin sanadin har ila yau Urwa wa yuqalu Uzra ibn Sa'id al-Balwi al-Ansari, wanda Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin Taqrib ya ce shi kuma majhuli ne. Amma walil hadisi mutaba'atun aw shawahid, fal isnadu da'ifun la taqumu bihi hujja. Hadisin yana da wasu sanadai waɗanda suke zame masa shawahid da sauransu.
Amma dai wannan sanadin nasa da'ifi ne, shi a karan kansa hujja ba za ta tsaye da shi ba. Walaysa salihun lil mutaba'a. Daga wasu sun faɗa haka, amma Dr. Abdulkadir Irfan ya ce walaysa lil hadisi kai mutaba'at kai aw shawahid fima a'lamu, hadisin bai da shawahid, bai da mutaba'at, fal isnadu da'ifun la taqumu bihi al hujja. Haka ne, ma'ana hadisin dai sanadin sa mai rauni ne, bai da wani sanadi kuma sai wannan, shi kuma wannan sanadin ba zai zama ingantacce ba saboda waɗannan illoli da muka faɗa na samuwar rawi majhuli a ciki da kuma rawin da ba wanda ya inganta shi sai Ibn Hibban, wanda Ibn Hibban fi tawfiqihi tasahul, wallahu a'lam. Babi mai lamba ta 17, babul mau'izati inda alqabri, babin da yake bayani akan yin wa'azi a gindin kabari in an je binne mamaci. Ana so in an je makabarta a samu wani ya yi mutane wa'azi a gindin kabari, domin shi makabarta dama ce mai kyau ta ai wa'azi, dama ce mai kyau ta ai wa mutane wa'azi a gindin kabari, domin kafa bil mauti mau'iza, mutuwa kanta wa'azi ce ga mai hankali. Haka nan kuma zuwa makabarta kansa wa'azi ne ga mai tunani. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna summa kalla sawfa ta'lamun. Ma'ana Ubangiji da kansa yana mana wa'azi da makabarta. Manzo Allah kuma ya ce aksiru min zikri hadhimil lazzat, ku yawaita tuna mai rushe jin daɗi. Sahabbai suka ce me mai rushe jin daɗi? Yace mutuwa. A wani hadisin ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al akhirah. Da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu ku je ku ziyarce ta domin tana tuna muku lahira. To babin da yake bayani da in an je makabarta ayi wa juna wa'azi. Hadisi mai lamba ta 954. Wani Ali radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna fi janazatin fi baqi'il gharqadi, mun kasance a wata jana'iza da aka yi a makabartar Baqi'a wacce take arewa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ko in ce mahudar rana daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ina ake kallo in za a yi sallah? Kuda ake kallo, kuda ake kallo in za a yi sallah, domin mutanen Madina suna ina? Suna arewa da Ka'aba. Da haka in za ka yi sallah daga Madina kudu kake kallo. To ita kuma Baki'a tana daga mahudar rana. Idan kana kallon kudu daga masallacin Annabi, Baki'a tana ina? Tana damanka, mahudar rana, wanda daga nan kuma rana take hudowa. Domin mu gane cewa akwai bambanci tsakanin mahudar rana da gabas fa ko? Yawwa, su mutanen Madina inda suke kallo su sallah daban, inda rana kuma take hudo musu daban. Domin ba mahudar rana dama ake kallo a yi sallah ba, ina ake kallo? Ka'aba. Inda garinku yake daura da Ka'aba nan za ku rinka kalla. Mu ne mutanen Afirka ta Yamma aka yi sa'a muna yamma da Ka'aba, da aka sai zama da alƙiblan mu da mahudar ranar mu sun haɗu waje ɗaya. Amma su mutanen Madina alƙiblar su kudu, mahudar ranar su kuma gabas. Gabas, domin gabas ɗin ai ba sunan alƙibla ba ne, sunan mahudar rana ne. Kishiyarta shine mai yamma, kudu kishiyarta ne arewa. Amma ita alƙibla shine inda ake kallo a sallah. To amma a wajen Bahaushe a ƙasar Afirka ta Yamma, Najeriya da ire-irenta, da ke muna yamma da Ka'aba, da haka sai ya zama da gabas ɗinmu da alƙiblanmu da waje ɗaya ne. Har ma sai ya sa wani idan ka ce masa gabas sai ya ɗauka kawai inda ake kallo a yi sallah, wanda ita gabas shine mahudar rana, ba wai dole inda ake kallo a yi sallah ba. Alƙibla Ka'aba shine inda ake kallo a yi sallah. To da haka makabartar Baki'a tana ina? Tana mahudar rana daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Ali ya ce mun je wata jana'iza da aka yi a Baki'a, wanda Baki'a nan a nan Sayyidina Usman yake, nan na Fatima take, da manya-manyan sahabbai. An tabbatar da cewa suna kwance a wannan wajen. Amma shi Sayyidina Ali yana ina? Yana Iraki, domin a can ya rasu, Kufa, da aka can aka binne shi. Ɗansa Husaini a can ya rasu, Kufa, can aka binne shi. Amma manya-manyan sahabbai su Alhassan da sauransu duk a Madina suka rasu. Galibin su suna Baki'a da sauran makabartun Madina. To da aka Sayyidina Ali ya ce mun je wata jana'iza a makabartar Baki'a, wanda Annabi shi ya fara binne mutane a makabartar. Makabartar ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, shi ya tanade ta Da masallacinsa ya siya. Mutanen Madina suka ce za su bashi fili kyauta, ya ce a'a, ku siyar mun, saminuni bi ha'idikum, ku gaya mun nawa ne kuɗin wannan gonar taku. Suka gaya masa kuɗin, Abubakar ya cire kuɗin ya biya, ma'ana dai ya zama an mallaka. Sannan kuma daga baya aka samu filin makabarta ta Bakiya. Sayyidina Ali ya ce fa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana muna tsaka da yin jana'iza. Fa qa'ada, sai annabi ya ja ya zauna. Wannan ya nuna ana zama kenan a me? A makabarta a yayin da ake jana'iza. Wani bai da juriyar tsayuwa, wasu kuma zaka ga saboda suna ganin kowa da kowa a tsaye sai su ɗauka zaman kuma laifi ne. Zama ba laifi ba ne a makabarta. Idan kaga kai ba za ka iya jurar tsayuwa ba, samu waje kai zaman ka a cikin makabartar. Da haka annabi da ya zo cikin makabarta ana jana'iza ya samu waje ya zauna. Wa qa'adna hawlahu, Sayyidina Ali ce muka zo muka zauna a kewaye da shi. Wa ma'ahu miksara, tare da annabi akwai kwagiri, wanda ita kalmar miksara shine wanda ya dace da ka fassara shi da kwagiri a wajen Bahaushe. To amma kwagiri sai dai a wajen Bahaushe duk wanda kaga ya riki kwagiri galibi tafiya ke masa wuya, ko ba haka ba? To ita kuwa miksara a wajen Larabawa ba dole sai tafiya ta ne maka wuya ba, sanda irin wacce manya suke rikewa don nuna abu. Galibi za ku ga masu aikin ɗamara, sojoji sukan riƙe, ko 'yan sanda manyan sukan riƙe yar wata sanda. To wannan sandar ita ce ainihin miksara. To amma Bahaushe bai da sunan wannan saboda asali ba tasa bace. Larabawa suna da sunanta, sunanta miksara. Shi Bahaushe kwagiri ke gare shi. To shi kuma kwagiri galibi tsofaffi suke rikewa. Galibi duk wanda ya riƙe kwagiri yana da matsalar tafiya, taimaka masa take dan ya dogara ya tafi. To amma miksara kar ka ji an faɗe ta a cikin hadisi ka fassara ta kai tsaye da kwagiri, wani sai ya tsammanin a lokacin annabi baya iya tafiya ne yana dogara. Ba haka ba ne ba. Manzo Allah bai yi irin wannan tsufan ba a duniya, da ƙarfin sa Allah ya ɗauke shi. Shi yasa wannan kuma karamci ne. A barka sai ka ta kwarkwashe, ka wahala, ka yi kashi an wanke ma, wannan galafaita ce, ba a san irin wannan. Shi yasa sahabbai sukan ce annabi da ƙarfinsa Allah ya ɗauke shi, domin suka ce daɗin duniya ka barta tana son ka, kar ka barta lokacin da ta fara barin ka. Duk mutumin da ya kai sai dai a mai kashi a wanke a juya, to duniya fa ta rabu da shi, ta wanke masa hannu. Yanzu kowa so yake su rabu, ko ƴaƴansa zaka ji ana ala raba lafiya, suna amin. To amma kana tsaka da sharafinka ka tafi, to wannan shine duniya, shine morewar duniya. Da haka manzo Allah ko furfura bai yi ta a zo a gani ba. Malamai suka ce gaba ɗaya in ka kirge da furfurarsa ta saje da ta gemu, wasu su ce bakwai, wasu su ce takwas, fili filin ba sai da ya furfure ba Allah ya ɗauke shi da ƙarfinsa sallallahu. Da haka kaga sandar da ya riko ba sandar kwagiri ba ce ta me, ta tsofaffi ta dogaro, a sanda ce irin ta manya, amma dai mun fassara ta da kwagiri dan Bahaushe bai fahimci dai sanda ce, amma ba wai irin kwagirin Bahaushe 100% ba. Sayyidina Ali ya ce a tare da annabi akwai wata sanda, fana kasa, sai annabi ya durƙusar da kansa, wa ja'ala yankutu bi miksaratihi, yana dan cakalar ƙasa, yana tona ƙasa da wannan ƴar sandar ta hannunsa, alamar dai yana yin wani tunani. Yayi shiru ya durƙusar da kai yana tona ƙasa da wannan sandar. Thumma qala, sannan sai ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minal janna, face an rubuta masa gida a aljanna da gida a wuta. Filoti biyu ke da kowa. Kar kai ta zulama sai ka siyi filoti a Dubai, sai ka kana da shi a lahira, ba sai ka siya ba, aikin ka kawai gini. Da haka yi ka san da me zaka gina, kuma ba kuɗi ba ne wanda zaka sata daga asusun gwamnati ka tafi can ka gina, ba haka ba ne. Sallah ce da salati da la haula da la quwwata da waɗannan su suke gina maka gidanka na aljanna. Kuma ka sani ba ka da wani gida in ban da wannan gidan, shine tabbas. Ko ka gina na aljanna ko ka gina na wuta. Fuloti bibbi Allah ya ba kowa, fuloti a aljanna, fuloti a wuta. Wanda ka zaɓa ka gina shi za ka zauna. In ka zaɓi na wuta kai ta sharri da shi za a gina ma, da haka in ka tafi can za ka zauna. In ka zaɓi na aljanna kai ta gina alheri da shi za ka zauna. Da haka in ka je na wutan ba ruwanka da shi, ka zaɓi na aljanna sakamakon imani da aiki na gari. In kuma na wutan ka zaɓa, wa iyazu billahi, to babu kai babu na aljanna. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha.
Ba dan adam bai da wani gida bayan ya mutu sai gidan da ya gina wa kansa da kansa, ko na aljanna ko na wuta. In ya gina alheri ya je aljanna, in ya gina sharri ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. Faqalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, afala nattakilu ala kitabina? To in haka ne ba za mu miƙe kafa ba kawai mu bari abin da Allah ya rubuta mana mu je mu tarar? Tunda an ce kowa yana da fuloti a gidan aljanna da gidan wuta, kawai ka ƙyale, ba ruwanka da wani aikin alheri, ka zauna kawai da wanda Allah ya zaɓa ma ka je ka zauna, ba ma yi haka ba. Faqala, sai manzo Allah ya ce, i'malu, a a kar ku faɗa haka, ku dai ku tashi ku yi aiki. Fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa Allah zai hore masa aikin da ya halicce shi dan shi. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Kai zaka zaba, in kai imani, kai sadaka, kai kyauta, sai Allah ya dora ka akan aikin mutanen ƙwarai domin ka zaba. Amma kai rowa, kai kafirci, kai ki aikin alheri, shikenan ka zaɓi hanyar ka, sai a dora ka akai. Shi Allah ba ruwansa, wanda ka zaɓa shi zai baka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata aiki, ku dai kowa za a hore masa aiki. Ma'ana duk mutumin da yake na kirki ne, Allah ya kaddara masa dan aljanna ne, ko ya so ya fandare hanya ba zai iya ba, sai Allah ya dawo da shi. In mutum ku dan wuta ne, ko ya so ya shiryu ba zai iya ba. Allah kar ka samu muna cikin mummunan rabo, ka samu cikin masu kyakkyawan rabo. Wa zakara tamam al hadith, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai ruwa ya ambaci hadisi kamar yadda yake da tsawon sa. Mahalli shahid a nan, annabi yayi wa'azi a makabarta ko da takaitacciyar kalma, ma minkum illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minan, ba wani daga cikin ku face yana da ɗayan gida biyu, ko gidan aljanna ko gidan wuta. Allah ya tsare mu. To sannan malamai suka ce wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke magana akan kaddara, wanda ita kaddara ba a dogaro a kanta. Allah ya kaddara dole ne dan adam sai ya shiga ɗayan gida, ko na wuta ko na aljanna, kuma shi Allah ya san wanne zaka shiga. To amma sai ka ce shikenan, tunda Allah ya ce dole ɗayan gidan biyu dai zan shiga, yanzu ba zan yi komai ba, bari in jira in naje kowanne aka zaɓa mun shiga. A'a, in kai haka baka fahimci Allah ba. Wannan shine abin da wasu suka kasa fahimta, sai ake kiransu da suna kadariya. Suka ce duk wanda ya mutu Allah ya sa shi a wuta ya zalunce shi, saboda ai dama rubuta masa akai tun kan halicce shi aka kaddara masa zai je wuta, to dan me kuma ma za a ce an gane ko? To shi kuma Allah baya zalunci. Bayan ya yi kaddara, to sannan ya ba wa dan adam zaɓi da tunani da hankali. Allah madaukakin sarki ya zaɓan mana abin da yake mafi alkhairi, kuma Ubangiji ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya tambaya yake cewa, malam, na ji an ce babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba, ana la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Yace to malam, wannan ya tabbata a hadisi? Idan ya tabbata, yaya ingancin sa? Ya tabbata ta fuskar riwaya cewa babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To amma malamai sukan yi tawilin babu alwala da cewa alwalar ba ta da cikakkiyar lada, bi ma'ana la wudu'a kamilan. Waɗansu malaman su ce a lanin ɗin nan nafiyu siha ce ba nafiyul kamali ba, ai la wudu'a sahihatan, babu alwala ingatacciya ga wanda ya alwalarsa bai ambaci sunan Allah ba, alhalin ba manta ya ba, da gangan yake ya bismillah, to ko yayi alwala, alwalar ba ta yi ba. Da haka ya inganta ta fuskar riwaya, sai dai malamai sukan fassara da ɗayan biyu. Ko shakka babu wanda da gangan ya ƙi bismillah, ba wai manta ya ba, tabbas kam alwalarsa babu ita. Wannan shine zance mafi inganci. Da haka abin da ake so lokacin da za ka yi alwala ka ambaci sunan Allah, kuma ko da ka manta a farko, in ka tuna ba za ka fasa yi ba, ko a ƙarshe ne sai ka yi. Ya kamata mu kiyaye. Ya ce sannan kuma ya za a yi wajen yin alwala a ban ɗakin wanka ko na wanka da ba haya? Ma'ana ya za a yi wajen ambatan sunan Allah a cikin ban ɗakin? Malamai suka ce ka yi a zuci tare da motsa baki, ba tare da ka bayyanar da me sauti ba, ba tare da ka bayyanar da sauti ba. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam, kamar yadda shari'ar musulunci aka ce duk wanda ya yi magana a lokacin liman yake huɗu ba Ranar Juma'a akan mumbari aka ce ba shi da sallar Juma'a. To malam, koda a lokacin da liman yake fassarar huɗubar ne, hukuncin duk ɗaya ne? Saboda na ga wasu mutane lokacin da liman yake fassara huɗuba sai na ga suna cewa amin, ko su ce Allahu akbar, ko kuma subhanallahi. Ko shakka babu, da fassara huɗuba da yin ta da larabci duk sunan su huɗuba. Duk hukuncin da ake lura da shi a lokacin da ake fassara a ake huɗuba ta larabci, ana lura da shi a lokacin da ake fassara huɗuba. Magana kuma malamai suka ce ɗayan biyu: magana ta tsakanin mutum da mutum, wannan haramun ne mutlaka. Amma maganar da ta shafi ambatan Allah, kamar an yi wani abu ai kabbara, ko an yi wani abu ai tasbihi, ko mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, suka ce wannan maganar ba ta shiga cikin waccan magana. To amma ita ma rashin yin ta kuma ya fi ma'ana, domin idan muka kalli dalilin da yasa aka hana yin magana ɗin shine dan kada a ɗauki hankalin mutum wasu mutanen daga sauraron huɗu ba zuwa game wani abu daban, ko a faɗi wani abu wani bai ji ba, kaga ka cutar da shi, ko ka raba masallaci biyu, ana sauraron liman kuma kai ka buɗe wata dabar hira. Wannan shine illar da ta sa aka yi aka ce a dakatar da magana lokacin da liman yake huɗu ba, domin duk a tarkata a tara hankali wajen sauraron liman. To idan muka lura kuwa da wannan, sai muga dukkan wani abin da zai iya bayuwa zuwa ga wannan, kaga shi ma zai zama koda ba haramun kai tsaye ba, akalla ka ce da shi makaruhi. Yin kabbara, tasbihin da murya sama da za ta ɗauki hankalin wani ko ta sa bai ji wani sako ba, to wannan ma zai iya zamowa makaruhi ko da bai zama haramun ba, ko da shi ba mu lissafa shi cikin zance wanda yake bata juma'a baki ɗaya, yake hana samun ladan juma'a baki ɗaya ba, wanda manzo Allah ya ce wa man takallama fala juma'ata lahu. Da haka dai kiyayewa da nisantar yin wannan shine abin da yafi. Amma lokacin da liman ya fara addu'a ko kuma yana cikin hudubar sai ya fara addu'a, to nan kuma ana cewa amin, wannan babu ba a hana ba. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, annabi yana tsaka da huduba wani mutum ya shigo ya dakatar da annabi ya ce kai mana addu'a, babu ruwa, dukiya ta halaka, kaza kaza da sauransu. Annabi ya tsaya ya fara addu'a kuma mutane suna amin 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 amin. Da haka wannan baya ciki. Haka nan malamai suka ce maganar in wata mai matuƙar muhimmanci ce irin wannan, sanar da liman wani hali da mutane suke ciki dan ya sa su a addu'a, to ko ana tsaka da huɗu ba ana iya yi, domin wancan mutumin ma annabi yana tsaka da huɗu ba ya dakatar da shi ya ce halakatil amwal wa inqata'atis subul fad'u Allah lana an yasqiyana. Dukiya ta halaka, hanyoyin kasuwanci da neman arziki sun yanke, yi mana addu'a Allah ya madaukakin sarki ya shayar da mu. Take kuma annabi ya amsa, bai ce ba abin da kai ba daidai ba ne ko kai kuskure, balma ya ci gaba da addu'a, mutane suna amin amin. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya kara maka lafiya da basira, Allah ya kare mu baki ɗaya. Malam, dan Allah a ƙara yi mana nasiha akan yawan yin kabbara da hayaniya, domin malam sai kana sauraron karatu daga baya za ka ji kabbara ko makamancin haka yana hana a ji abin da ka faɗa, wanda kuma har malam Abdulmuttalib sai da ya yi nasiha akan haka amma ba a gyara ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da haka mutane sai ya yi ƙoƙari a rinka kiyayewa da Allah yawan kabarbari da kuma yin hayaniya in wata magana ta taso tana cutar da waɗanda suke sauraro, musamman daga nesa, ko kuma hatta waɗanda za su saurare mu ta hanyar talabijin, domin suna kokawa da irin haka, ba sa sanin me aka yi mutane suke hayaniya ko suke kabarbari, wanda wannan yana ɗauke hankalinsu ya zama abin da ya kamata a ce sun ji na saƙo su ɗin ba su ji ba saboda kabarbarin ku. Da kamata da Allah a lura da wannan. Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, in ne maka fatan alkhairi, dan Allah a mun ƙarin bayani kan zikirin safe da yamma da shi kansa zikirin. To kaga wannan darasi ne ko mai zaman kansa. Zikirin safe, nau'ukan zikirin safe suna da yawa, nau'ukan zikirin yamma suna da yawa.
An gane ko? To sannan kuma zikiri shi ma kuma abu ne mai zaman kansa na ai bayani a kansa. Me ake nufi da zikiri, kuma yaya ake zikirin, kuma menene falalar zikirin da alfalinsa? Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asilan wadh-dhakirina Allaha kaseeran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ambaci Allah da irin nau'ukan zikirin da suka tabbata daga shi annabin da safe, idan ya mutu a wannan wunin zai mutu maghfuran lahu, abin yi wa gafara. Haka nan akwai zikirarrukan da in ka yi su da yamma, in ka mutu cikin dare, to dan aljanna ne kai tsaye sakamakon wannan zikirarrukan. Amma fa tare da kana yin sauran ayyukan addini, dan kar wani ya ji haka ya ce to shikenan a daina sallah ma yi ta zikiri da safe, kamar yadda wasu suka fahimta, gurguwar fahimta. Wai Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha da munkari, amma fa zikirin Allah ya fi ta girma. Sai suka fahimci haka, shikenan sai suka daina sallah suka riki zikiri. To amma inda shedan ya kai su ya baro su, kuma zikirin da suka kama ba na Allah ba ne, kaga ba zai amfani ba. Da haka nau'ukan zikiri na safe suna nan a cikin littattafai wanda malamai sun bawa haka mahimmanci da kulawa ta fuskar riwayoyi da suka zo da haka suka rinka waran littattafai suna yi. Imamun Nawawi yana da littafin al-azkar, duk zikirrukan da aka samu annabi yana yi na kowane hali gwargwadon iko, sai da Imamun Nawawi ya kawo shi a cikin littafin sa na al-azkar. Ga littafin Hisnul Muslim. To sannan gashi nan zaka yi ta ji a wajaje da yawa, hatta wannan karatun da muka yi na yanzu, sallan mamaci, addu'o'in da annabi yake karanta ai kuma zikirarruka ne. Da haka dai zikirin safe, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من العجز والكسل وسوء الكبر وأعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Sai kuma kai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdik, wanda shine annabi ya ce duk wanda ya karanta shi a wuni in ya mutu dan aljanna ne, duk wanda ya mutu ya karanta shi da yamma in ya mutu cikin dare dan aljanna ne. To sannan ga su la ilaha illallah guda 10, ga sunan dai da yawa azkar din a yanzu ba za mu iya haɗe su ga baki ɗaya ba. Ga falaki da nasi uku uku, da kul huwallahu uku uku da safe, ayatul kursiyu haka nan da yamma. An gane ko? Da aka zikirarrukan safe suna da yawa, zikirarrukan yamma suna da yawa. Akwai kamanceceniya tsakanin zikirarrukan safe da zikirin yamma. Galibi zikirin da ake da safe shi ake maimaita da yamma, bambancin ɗan kaɗan ne. A ce wannan za a faɗa da safe amma ba za a faɗa da yamma ba, wannan za a faɗa da yamma ba za a faɗa da safe ba. Waɗannan bambance bambancen za ka samu ƴan kaɗan ne. Da haka abin da nake baka shawara dan ya kosar da kishirwarka ta wannan fuska shine ka samu littafin Hisnul Muslim, za ka ga azkarus sabahi wal masa, zikirin safiya da maraice. Allah ya ba mu iko. Kuma warke waɗannan shi ake kira da suna zikiri, ba dukkan wani abu na hayaniya da hayagaga ba. Yanzu idan za ka yi wannan, waye san ma ka yi? Ba sai ka tada jijiyar wuya ba, kai baka wahala ba, baka wahala ba, ba sai ka firgice ba, cikin natsuwarka. Daman shi zikiri kuma natsuwa yake karawa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Amma a ce wai kai zikirin Allah a ce da kai mahaukaci, to me bambancin ka da wanda ya sha Benylin? Ya haukace, ka haukace, duk sunan ku mahaukata. Ko kun bambanta a sanadin hauka a gari, amma dai a ƙarshe a Dawanau za ku wanye. Kaga wannan ai bai yi kama da maganar annabi, bai yi kama da maganar hankali ba. Yanzu a ce gwamnatin Kano da dukkan gwamnatoci a ko ina suna yaƙi da kayan da fataucin miyagun ƙwayoyi da kaza da kaza da hauka, ana ƙoƙarin a rufe gidajen mahaukata, amma kai ka zo kana cewa wai mutane su zikiri har su haukace. To ka gina musu gidan mahaukata, za a tara su a gidanka.
Da haka manzo Allah bai ce ai zikiri ha hauka ce ba. Qur'ani ma ce ai zikiri, zikiri na sa natsuwa, natsuwa kuma ta ci karo da hauka. Da haka shi yasa wanda duk zikirarrukan annabi cikin natsuwa ake yin su, kuma duk me zaka ga Allah yana sa masa natsuwa. Amma duk wanda ya saki zikirin annabi, kowane irin zikiri ya kama, hauka cewa zai yi. Bai da bambanci da ɗan ganye da ɗan ƙwaya. Takarda ta ƙarshe, takardar neman addu'a, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, ina buƙatar addu'a a gare ka da sauran ƴan uwa bisa wasu bukatuna." Allah madaukakin sarki ya biya maka, ya biya mana, ya biya wa dukkanin musulmi bukatunsu na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah madaukakin sarki ya yi wa shugabannin mu jagoranci. Dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi, Allah ya taimake su a kansa. Duk abin da Allah baya so, bai yarda da shi ba, Allah madaukakin sarki ya nisanta su da shi. Duk abin da zai zama alkhairi gare su da mu baki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya sada mu da shi. Allah madaukakin sarki ya shige mana gaba cikin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.